Sallaita ala sayyidina Ibrahim ala sayyidina Ibrahim. Ƙara da hadiyar ƙul huwallahu ahad ƙafa uku ga ruhin baba bisa cika shekarar ta yau ta huɗu. A rana irin wannan Allah ya karɓi ta, amma ta zama Juma'a 9 ga watan Ramadan. Amin ya rabbi. Ta sami tagomashi daga Ubangiji, ya karɓe ta a cikin watan ibadar da ta fi so, ita ce azumi. A dukkan ibadu, in ban da sallah, to ba ibadar da Allah ya huwa cewa baba take son ta take yawaita ta irin azumi. Wannan kuma sai ya dace da arashin da ta samu a karɓe ta a watan, kuma a cikin wuturi 9 gashi yau shekara 4. Allah ya kai mata wannan ƙira'a da aka sauke ladan, ya kai shi ga ruhinta, ya kai ga ruhin Amirul Jaishi, ya kai ga ruhin Ashahidul Masmum, ya kai ga ruhin dukkan mamatanmu, mazansu da mata, yaransu da manya. Allah ya musu rahma. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'fu anhum wa'afihim wa tub alaihim warhamna ba'dahum waj'al firdaus al'a'la maswana wa maswahum wa naqihim wa iyyana min adh-dhunub bil ma'i wal thalj wal barad kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbi. Jawful Farra, majalisi na 64, darasi na 21, shekara ta 2019. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa bisultanihi al-qadim as-sami' al-alim. Darasi na 11, haka ne. Darasi na nawa ce? Na 11, haka yake rubuce kuma 11 ɗin. To ya yi daidai, a dinga tambihi. Darasi na 11, haka kuma na rubuta alhadi ashar. Darasi na 11 a shekara ta 2019, a jumlan majalisi na 64. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi والشكر والثناء الحسن له سبحانه من واحد لا شريك له. جزاك الله خيرا. والصلاة والسلام والبركة والحنان على الهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله المطهرين والمتمسكين بهم من الصحابة والأمة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، من الجدير بالتحية ما قام به أحد الإخوة في الله، حيث أرسل مزبورا في صفحتين ونصف صفحة تعقيبا على الحديث الذي أوردته ليلة أمس. Daga abin da ya cancanci yabo har da godiya, kuma nake daɗa zaburar da ‘yan uwa bisa ƙoƙari irin wannan, kuma yake daɗa zaburar da ni bisa ƙara himma da matsakaimi gun bahasi da daɗa fito da la'ali'u min jawahiriha wa na'atul qawafi min ma'adiniha. Shine cewa na samu takarda kamar da nake samu akai-akai daga ɗaliban ilimi da khadimansa masu bin wannan makaranta da maraji'un da nake faɗa suna koma suna taƙiƙi, wani bin su nemi ƙarin bayani, wani bin su nemi su ƙara nasu. Wani ya rubuta min takarda shafi 2.5 wadda ta ban sha'awa iri biyu. Na farko larabcinsa da ya ga ya nuna, na biyu usulubinsa da yake cike da adabul hiwar. Akan me rubuto ta shine darasin jiya. Kiran da na yi cewa ni ma a cikin damuwa nake ta samun irin wannan Tasgaro. Ina neman duk wanda Allah ya haska masa wani abu da zai taimaka gurin fito da ma'anonin nan da rage samun tuntuɓan nan, taimaka a yi wa addini wannan gata. To ya rubuto takarda shafi 2.5 a kan maganar jiya da na rufe da ita. Ita ce maganar Anas ibn Malik ta hadisin tashin alkiyama, wanda Anas ibn Malik yake cewa Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce idan wannan yaron yi tsawon rai to ba zai ta kwarkwashe ba har sai an yi alkiyama. To akan haka ya rubutu, ya ta'aqibi, ya aiko min da shi, wanda wannan taƙibi nasa hulasarsa dai shi ne hadisin da na faɗa bisa takhrijin hanyoyi uku da nai a Sahihu Muslim, na irja'in mai karatu zuwa wasu hanyoyin cikin Sahihul Bukhari, ko in ci Kitabul Bukhari ko Kitabu Muslim. Na ɗaya 2530 da 53, afuwan, 2500 ko da 900 ne, da 953 Muslim. Na biyu shi ma 2953 raƙami far'i. Na uku shi ma 2953 raƙami far'i, duk a cikin Muslim. Yake cewa shi a ganinsa idan da na daɗa faɗaɗa bincike akwai ruwaya a cikin Bukhari wadda yake ganin ta warware wannan matsalar. To alhamdulillah, wannan ya faranta mu samun akwai masu ƙoƙarin bi, kuma abinda nake tadafi nusar da jama'a kan tashi tsaye gun tahsilul ilmi. Na'am, la taqul qad dhahabat arbabuhu kullu man sara ala darbi wasal. To gashi ana samun istijaba daga matasa masu walillahi alhamdu himma, muna fatan da ƙara musu ita. Banga fuskar sa, ban san shekarunsa ba, amma yaran larabcin dai na zamani na ga yanayi sai nake zaton matashi ne, ko da yake kuma wannan ba hujja bace, domin sarkin yaƙi larabcin zamani yake ko a rubutunsa ko haɗinsa ma za ka gaba, duk da bai shiga makarantar uniform ba, amma rubutu yake yi na sharkiya, wanda galiban duk tsarikunsa rubutun gargajiya suke yi. To kaga kenan zai iya zama tsohon ne watakila, Allahu alam. To ashara al-akhu jazahu Allahu khairan bi mudala'ati ma rawahu al-Bukhari raqam 6511. Ya ce yana ganin a maraji'un da na faɗa bai ji na faɗi wannan hadisin ba, ko wata ban gan shi ba. Yana ga da na ga hadisin da na samu waraka daga wannan matsalar da je ne ta kukanta, ana nasabta wa manzo Allah ce ana ba da labari da ba gaskiya ba, in wannan yi tsawon rai kaza kaza, kuma gashi ba a yi ba. To yana cewa fi halli ma fi hadisi Muslim min gumu. A fahimta shi dan uwa yana ganin wannan hadisin ya warware waccan matsala. To fil jawabi alaihi aqul, gun ba shi amsa nake cewa da farko dai hadisin ba ma a cikin Bukhari kawai ba, inna zalika alhadisa mawjudin inda Muslimin nafsihi. A Muslim din ma na gan shi, ba wai a Bukhari kawai ba, a Muslim din akwai hadisi. Shi Muslim din da ne wa naqade shi ma ya rawaice shi wannan din na 6511 a Bukhari, bi ainin lafzin lazi rawahu bihi al-Bukhari Laysa bainahuma illa farqun dafif. Da irin lafazin Bukhari, sai dai da ɗan bambanci a lafazi. Don haka watakila inda kwamfuta ya amfani gun nemo hadisin ba zai gan shi a Muslim ba. Ni ko takarda nake buɗawa. Da haka nake ƙararsa a yau da cewa ya koma Muslim 2952 zai ga hadisin kwabo da kwabo, sai dai bambancin a babbaƙu ne, harufa da kuma kwamfuta da harafi take amfani. Da haka in ka sa mata sai ta ce babu. To idan ya zama na akwai shi da ma'ana sai ka ga da zo daga ba mutum yana zuwa yana shiga hannu. To akwai shi a Muslim. Bi ainihin lafzin lazi rawa bil Bukhari laysa bainahuma illa farqun tafif. Tafifun ay khafif. Tafif khafif shay wahid. Na'am. Ga lafazin Bukhari din wanda shi dan uwa ya ce yana ganin ban gan shi ba. Jazakallahu khairan. Akhbarana Abdatu an Hisham an abihi an Aisha qalat kana rajulun min al-a'rab jufatan yatuna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fayas'alunahu mata as-sa'a فكان ينظر إلى أصغرهم فيقول إن يعيش هذا لا يدرك الهرم حتى تقوم عليكم ساعتكم. قال هشام يعني موتكم. لفظ حديثي Nana Aisha Allah yarda da ita ta ce wasu mutane daga ƙauyawa a Arab sun kasance jufatan masu kaushin hali. Ya tunan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna zuwa gun manzo Allah tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi, fa yas'alunahu, su tambaye shi mata sa'a, yaushe ni alƙiyama. Suna zuwa suna tambayar sa yaushe ni alƙiyama. Fa kana yanzuru ila asgarihim, sai kan dubi ƙaramin cikin su, fa yaqul, sai ya ce in ya ish hadha, in wannan yaron ya tsawon rai, la yudriku laram hatta taquma alaikum sa'atukum, ba zai ta kwarkwashe ba sai alƙiyamar ku ta tashi. Hishamu dan Urwa ya ce yana nufin mutuwarsu, ya zama ƙaramin cikinsu ya yi tsawon rai zai zama su sun mutu, shikenan alƙiyamar su ta tashi. Kamar ya ba su amsa ne ba kai tsaye abin da suka tambaya ba, amma da wani abu makamancinsa, shine mutuwa. In mutum ya mutu a ya zama ya shiga reception, ba shi da wani raguwa illa jiran busa ƙaho, da haka alƙiyamarsa ta tashi. To wannan shine hadisin da ɗan uwa yake cewa da wataƙil na gan shi da ba zan ta damuwar da ni jiya ba. Haka za rawahu al-Bukhari, wannan shine lafazin Bukhari jama'a. Wa amma Muslim, lafazin Muslim ya zo cikin Kitabul Fitan ashara sa'a, babu qurbi sa'a, 2952, nan za a same shi. Qala Muslim ya ce haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Abu Kurayb qala haddathana Abu Usama an Hisham an abihi an Aisha qalat, war mu'minin Aisha ta ce kana al-a'rabu idza qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sa'aluhu an sa'a. Kun ga lafazin yayi bamban in kun duba lafazin, amma ma'anar ɗaya ce. Mutanen ƙauye sun kasance idan suka zo gun manzon Allah alaihi salatu wassalam suna tambayarsa akan alƙiyama, mata sa'a, yaushe za a yi alƙiyama. Fa nazara ila ahdasi insanin minhum, a riwayar Muslim da sigar ifradi, fa nazara kenan yana nuna ya faru sau ɗaya ne. Suna tambayarsa fa nazara, sai ya yi duba, saɓanin sigar Bukhari take nuna istimrari. Faya ƙulu, sai ya ce, kenan sun kasance sunan ya kasance yana cewa Shi kuma nan fana zara ya nuna sau ɗaya aka yi, sai ya dubi ila ahdas insani minhum, mafi ƙanƙantar mutum a cikinsu. Faƙala ya ce, in ya isha za lam yudriku al-haram qamat alaikum sa'atukum. To duk da shi dai wannan usulubin zai buƙaci takdiri, Allah ƙalle nan wauta isti'nafi. In ya isha za lam yudriku al-haram sai ya zama wa kaddara wa lam yudriku al-haram qamat alaikum sa'atukum. In wannan ƙaramin cikin kunnan yayi tsawon rai, to ko ba zai takwarkwashe ba sai alkiyama ku ta tashi. To wannan shine lafazin Muslim jama'a. Duk da cewa in mun kula da lafazin fana zara ila ahdas insani minhum yana tanaqud da lafazin riwayar waccan ta jiya cewa yana ya dubi wani balansari, cewa minkum wannan yana nuna daga ƙauye suka zo da shi, dan uwansu ne da ba ƙauye, ba balansari ba ne, ba azdi shanu'a ba ne, ba dan Mugira ibn Shu'ba ba ne. To wannan shine dai a taƙaice lafazin Muslim da wannan sabanin inda irin su ake samu, ai ba mu da matsala. Sassauka ne a suna, a nasba, a kaza. Ya zama a ainihin saƙo ake samun matsala. To amsa ta ga ɗan uwa shine, inna ma tajannabtu ira da hadhihi riwaya hiyadan amma tad'u ilayhi min at-tadwi. Me yasa ban ɗauko wannan hadisi ba? Ba wani abu ba ne yasa ban ɗauko shi ba, shine zahirinsa za a ga kama ya warware matsalar, amma bai warware ta ba. Ta ya za a gane bai warware ba? Shine zan dole sai na tsawaita magana. Da ya muka tashi jiyan a gurguje a gurguje, kuma yau so ne mu dora saboda mu gama maganar wahayi, mu tura cikin wata nukudar daga niƙaɗin da suke na larura, mu taƙaice muƙaddimar jawful fara dan a shiga jawful fara. To wannan shi yasa ban kawo wannan lafazin ba, ban ishara hatta ga raƙamin ba. Abu na ɗaya kenan, ta ikhtisar, taƙaita. Abu na biyu, wajen ƙoƙarin fitowa da masu sauraro da masu bi cewa wannan hadisin ko kaɗan bai warware waccan matsala ba. Akwai nau'i na sai an yi bayanin abubuwan da a gaskiyar magana su ne waƙi'i, kuma hali ya nuna jama'a da yawa ba a shirye suke da karɓar gaskiya ba. Yanzu wannan zuwa ana daddatsa karatun na mai laifi, ina faɗar abin da yake rubuce na gaskiya, inda duk abin nan nake faɗa ba wanda yake sa'an kakana, sai dai watakilin an tafi kakan na 10, amma na nufin kakana Malam Muhtari. Akwai wani magana a nan sa'asa, to balle babana, kakana ma duk sun girme shi, to kaga ban da wani hannu a lamarin. Yadda na faɗa an je an tara haka yake, dan me za a datse a yi rigima da wanda ya rubuta? In na faɗa ba daidai ba, ko na ƙara, ko na rage, ko na canja, ko ban gane ba, sannan ake da zance da ni. Amma ya zama ba ɗayan waɗannan, ni na kuɓuta. Ya waje ba a bar karatu na fita a rediyo. Saura da me malamai su ɗauko shi sa a nasu teburin, su ma su yi nasu aikin. Ni na gama nawa, na bincika, na gani, na tabbatar, na zo na biya, kuma na faɗa magun. Sai ka bi, in haka ne ruwanka ka miƙa wa gaskiya wuya ba ni ba, in kuma ba haka ba ne kana da cikakkiyar dama na ka gyara. Haka ne? In ka gaba za ka yi dibbin nan ba, kana da cikakken yanci na kai harkar karetawa. Me rigimar? Ka sai fili na siya, baban aka yi sadaka ba ko kyauta, da kuɗi aka siya, ana sa ni ka je ka sa a datse ni. In ma wanda suka sa aka datse nan, tun da dai kyakkyawan zato ko ƙarfin zato nake, ‘yan maja ne, ta yi kuma ba su ba ne, wata magana ce ta wani gun daban, tun da abu ne a duhu.
Ta yi kuma dubbin ne. To in wasu ne da ba ɓangaren waɗanda wazifa ta ɗani da su ta ilimi wa na ba malamai ba ne ko ɗalibai iri na suka yi ƙullin aje a dinga datse min karatu, wasu ɓangaren ne, to ai su ma sun daɓo a ƙas. Ko su zama 'yan siyasa ne misali, ko su zama 'yan kasuwa ne misali, ko su zama 'yan boko ne, ko wani ɗaya daga jinsin waɗanda suka isa su faɗa a yi ya zama su ne. To ai su ma ba kai kamata su yi ba. In kai ɗan kasuwa ne, sai kuɗinka su yi amfani, ka nemi malaman da ka yadda da su su warware ka saya a sa. Shi kenan. Kai ɗan boko ka amfani da ofishinka, a bi ta inda na bi, in ma littafan ne ba su da shi ba su siyo ba su yi musu oda, sa a cikin bocar ofishinka a siyo a ba su, kuma sa a cikin bocar ofishinka ɗau nauyin filin su karanta a sa. Ba shi kenan ba, kai wa addini hidima ta nan. Balle wa uba ɗan siyasa, duk ‘yan siyasa ko yana da malamansa na yankan shakku da suke jiran me yake so su yi, sai ya nemi su ya ce a yi maganin wannan abu. Tunda in ɗan siyasa ce zai baki sa baki a wannan harkar zai sha kashi don ba layinsa ba ne. Ba ma sa ba ‘yan siyasa baki a harkar su, don haka ya kamata su kiyaye sa harka baki a harkarmu. Wannan lamari ne da ya shafi ilimin addini. In ba ka da shi ba haƙuka an taskuta. Al'ilmu zinatul fata yukrimu wa ata man lam yakun ya'rifuhu fa haqquhu an yaskuta. Wannan kenan. To a fa ina wannan tsallake da yanzu ga bayanan da zan yi yau. Za a ce kana taba Anas ibn Malik, haka za su yada, amma ba ɗaya nawa ruwayoyi ne gu kaza gu kaza, a can ya ce kaza, can ya ce kaza. A jiyan na faɗa muku, na ce a Musnad ya zo gu 25. In kai itibarin hanyoyin nan za ka tabbata ba a yi ba. Na faɗa kuma faɗa ba. To na tsallake, amma ba dan ɗan wada da ni ba, kuma haƙƙin ilimi yana wajabta ai bayanin nan tun da ya taso da zancen. Dan banda mai hankali ne, mai son gaskiya, mai tunani, in wani ne shi zai ga na zo hannu kawai shirya lacca, shi kuma lokacin fitowarsa yayi ya ƙura wana da ya gagara, don haka na fi wani shi kenan, shi kuma a ganinsa na sake kyallin ya ɗauka. To sai aka yi sa'a ba mi irin wannan ciwon ba ne, shi mai neman gaskiya ne ya turo min da maganan nan, mai ko in ji ta alacca yana burga, sai ya rubuto ya aiko mu. Yana da haƙƙi in mai bayani in wa sauran wanda suka ji ni, don ba dole ya zama na kowa da ya gani ya min magana. Wataƙila wasu sun gani sun bari ba su yi magana, wataƙila wasu nan gaba za su gani. Da aka waje ban ba da amsar a fili kowa ya ji. Kuma amsar nan duk abin da zan faɗa ƙarara yake da guraren gashi ma aje a duba, ba ni ba ne. Su da suka ce wani ya rawaito, wani ya rawaito, Anas ibn Malik ya ce, annabi ya ce. Ko dai marubucin shine ko Bukhari ko Muslim ko Ahmad dan Hanbali ko Abu Ya'la ko waninsu da zan kawo. Tunda in har an duba a littafin an gani, a fa doka da ƙa'ida da al'ada na kuɓuta ne. Komai munin magana komai kyanta, ta zama iyarwa ne ba ƙirƙira ba. Matsala na ƙirƙira ko na sanya ko na ƙara, haka ne, ko na rage, ko ban fahimta ba na zo na yi da ka. Ina fata ana fahimta ta. To ga dalilan da ya sa na ci wannan hadisi na cikin Bukhari 6511 bai warware matsalar jiya ba, ba shi ba har na cikin Muslim ɗin 2952 bai warware ta ba, bal ma ƙara ta suka yi. Dalili na ɗaya, idza nazarna ila riwayatayn, muka dubi riwayoyin guda biyu, riwayar na Aisha, riwayar Anas ibn Malik rahimahullahu ta'ala, nara anna kulla wahidatin minha laha ittijahun khassun biha la yajma'u bainahuma ko bainaha wa bainal ukhra jami'un. Ma ga riwayar Da muka karanta jiya ta Anas da Muslim ya kawo abu uku, da wannan ta yau da muka karanta wadda aka rawaito daga Nana Aisha a Bukhari da Muslim, kowane ɗaya daga hadisan yana da alƙibla da ba zai taɓa haɗa hanya da ɗan uwansa ba. Wa riwayatu Anas tadullu ala hudusil amri marratan wahida. Daga cikin fawariƙin da suke tsakani, in mun kalli riwayar Anas duk lafuzansa ba inda ya nuna sau biyu aka yi, ya nuna sau ɗaya ne. Fihi ne tusarrihu riwayatu Ummul mu'min Aisha bi hudusihi miraran wa takrara. Riwayar da aka nasabta da Nana Aisha ta kuma tana nuna abin yana faruwa ne kai akai akai. Lafazin ta shine kanal a'rabu idza qaddimu ala rasulillah, lafazin Nana Aisha, sa'aluhu an sa'a mata sa'a kanal a'rabu idza qadimu. Wannan ke nuna sun kasance su ne, sun kasance in su suna kaza. Amma shi lafazinsa shine wataran wani mutum ya zo ya tambayi annabi kaza, an ce kaza, an ce kaza, da hanyoyi rututu. Baya magana kan cewa an kasance ana tambayar annabi, yana magana an waƙiya ta faru an tambayi annabi. Na biyu, innal waqi'a wa hadith Anas yadullani ala hudusil amri kharij baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da waqi'i da hadisin Anasu suna tabbata mana faruwar waƙi'ar nan inda an yi ta a waje, ba a ɗaki a cikin gida ba, a waje aka yi. Da riwayoyin da na karanta jiya da wanda zan kawo yau za su fito ƙarar da bayanin a waje ne. Ala hudusul amri kharija baitin nabi. To idan ya zama a waje aka yi, ma'ana haza anna Aisha radhiyallahu anha la budda la min ahadil amrayn. Kenan tana buƙatar ɗayan abu biyu, uwar mu'minin, min gairi buddin, bisa dole. Na ɗayansu, imma al-khuruj wal musharaka kharij al-bayt hatta yumkina an tukhbira an al-amri, aw anna ahad al-hadirina wallazi yukhbiruha bima yajri. Ko dai ya zama fita take waje duk sanda baki suka zo ta je a ta zauna ciki har ta ke ruwaitar abin da ke kasancewa tsakanin mutanen ƙauye da annabi a ƙwar gida. Ko a'a, wanda wannan muna tabbata annabi ba zai haka ba, maguzanci ne da ya hana mu, ballantana shi yayi, Allah ma ya hana. A ce tana fita ta je ta zauna ƙwar gida, ta shiga cikin baki, ta zo tana hakaitawa ga abin da ake, ga abin da ake. Ba mai karɓar wannan tunanin sai mai nufin cin mutuncin ma'aikin Allah. Ko ku a'a, a waɗanda ake da su ne suke zuwa su ba ta labari, ɗayansu ko wasunsu. To in ya zama zuwa ake a ba ta labari, fa kana lazimu alaiha an tazkura zalika, ya wajaba ai kai ta faɗa. A da'i na amana ta an zo an ga a waje an yi kaza da annabi, saɓanin yadda hadisin ya nuna a gabanta ake yi. To sai dai in ku ciga ciki suke cikin gidan annabi, to shi ma nan keta alfarma annabi ne da ba za mu taɓa sauwarta shi ba, kuma ko da za a ruwaito misali za mu ƙaryata, balle ba a ruwaito ba cewa wufudu da suke zuwa ziyara gun annabi cikin gida suke shiga su zauna da su da matansa a yi mu'amala ana cuɗanya, zai zama cin mutuncin ma'aiki. To kun ga duk waɗannan sun koru cewa shigowa ake ba zai yiwu ba, cewa fita take ba zai yiwu ba, cewa labari aka kawo mata, hadisin bai nuna haka ba. Zai zama babu mura'atin ada'i a ciki, amanatul ada'i babu ita. Sha labari aka kawo mata ke zantawa ce a gabanta akai. Za a koma abin da nake ta faɗa cewa suna neman su mai da addini nan addini aka gire shi kan ƙarerai. To tun da zama kamar mai ɗakin ma'aiki tana ba da labaran abin da ba a yi da ita ba, ji ta yi, amma tana nuna da ita aka yi, a kun ga an rusa addini.
To saboda haka na guji da farko kawo wannan, saboda dole a tauna wannan da ya aka yi ta sani abu ne da yake faruwa da wufudu na Arabu. Dole a yi wannan tambayar, shigowa suke gidan annabi ko ita take fita ko labari aka kawo mata? To kun ga akwai ɗan nau'i na hushuna da yasa na ga na ɗaya kenan mu bar magana ta janibinta kanta. Sannan to amma duk da haka na ɗauki abin a matsayin kamar da mai tufa yake cewa wal mudda'a alaihi, ya baitin yake ne, man ƙarshe shahida ne ko ga lauya nan? A'a, man ƙarshe shahida maqalahul urfu awaslun man qad abada maqalahul urfu awaslun shahida. Eh, to sai ne amfani da wannan ka'idar cewa tufa tana cewa idan aka zo da rigima tsakanin mace da namiji, akan fara duba zuwa ga ainin wato shi abin da ake rigimar kansa wani iri ne. Alƙali yayin da aka rasa tantancewa ya mudda ya mudda, kowa yana nawa ne. To in babu shaida da suka rinjayar da gami kaya a duk shari'a a matsayin gami kaya gami ga wanda ake ƙara, shi kuma wanda ake ƙara ya kare kansa. Aka rasa gane mai ƙara da wanda ake ƙara, to akan la'akari da aini shi abin. Rigimar nan misali akan baka ce ko kwari da baka ko akan takobi ko mashi ake tsakanin mace da namiji, sai a ce to urfi yana shaidawa yanzu ke ake ƙara, shi shi yake ƙara, saboda wannan kayan mace galiban ba ta mallakar su na namiji ne. Amma sai abin da bincike daga baya yanzu ki haƙuri ke ake ƙara, sai zama kan rawani, kan zani ne, kan fatala ne, kan turmi ne, kan mabirgi ne, kan muciyar tuka tuwo ne, sai a ce to kai ne abin ƙara, ita ce mai ƙara, sai abin da kuma bincike tabbata. To wannan ita ne amfani da ita a nan, saboda shi Anas yana nuna sau ɗaya aka yi, yana kuma nuna bil jazmi alƙiyama annabi yake faɗa za ta tashi kan yaron nan ya tsufa. Eh, da ɗan Mugira ibn Shu'ba da mai suna Muhammad mutumin Lansaru da ɗaya na Azdu Shanu, a ƙyale ta ne wannan duk saboda ni ina kakkauce abin da za a ga ana taɓa manya, masu zuga kamar taɓa manya kake. Nan duka maganganu ne daban-daban. Jiya na taɓa wannan Azdu Shanu a daban, Ansaru daban, Mugira ibn Shu'ba saƙafi ne, ba abin da ya haɗa shi da Azdu Shanu'a, la ta'uwa la ta'uba. Me ka ɗansa ya zama min Azdi Shanu'a? Me kawo Azdi Shanu'a a ce Ansaru? Me haɗa Ansaru da Azdi Shanu'a? Ba abin da ya haɗa su. Amma kun ga dai saboda kakkauca da rage masu hare-hare ban maganar ba. Kuma gashi rashin yin tan yanzu ya jawo da aka mun takarda 2.5. Shine matsalar in ka taƙaice din kuma wani ya je dan yi bincikensa sama-sama sai ce ya kama ka. Wanda da ka yi wa abin istiƙisa'i sai ka samu yi masa isti'isali, shikenan ba a ko waiwayawa, ba ka jin waiwaye ko wani motsi-motsi ko wani raɗa-raɗa ko wani gunaguni ko gunguni, ba ka jin su, ka ji tsit kawai ce tafiya. Wanda sau da haka nake gaya muku da za a dinga haƙuri, mu dinga ƙaƙale matsaloli muna ƙalƙale su yafi. Don gashi yanzu dai mun dawo dole abinda na guda ɗin ya ban tauna wannan saɓanin lallafuzan, kowanne ba zai haɗu da ɗan'uwansa. To wannan kenan. Sai na ɗauka cewa dole mu rinjayar da riwayar Anas kan ta Ummul Mu'minin Aisha, domin abin nan da ake magana kai a waje ke faruwa ba a cikin gida ba, shine aula da ya ruwaita ba ita ba. Da abu ne da za a ce a cikin gida yake faruwa suka saba shi da ita, sai mu rinjayar da riwayar ta kan tasa kafin kuma bincike halinsa. An fahimci ni. Amma yanzu dai bisa ga zahiri riwayar Anas ce ya fi kamata ta zama gaba.
Saboda shi yana faɗa abin nan ne gashi an yi da shi a cikin baƙin nan tare da manzon Allah alaihi salatu wasallam. Yayin da ita ba za ta iya an yi da ita a cikin baƙin nan. Za a ce kin saba ayar rututu a alƙur'ani, za kuma za hadisin da matsala a karɓe shi. Fitowar taki ma haramun ce, shigar ki cikin mazan haramun ne. Tunda nan na karanta muku Abdullahi ibn Maktum a irin yadda yake a gun annabi, sananne amintacce cikin najiban sahabbai da yake iya wakilta shi, annabi yake iya bar masa Madina, wakilci Madina, yayi sallah, yayi fatawa, yayi duk abin da annabi zai yi. Abdullahi ibn Maktum ya kai wannan matsayin a gun annabi, yana iya wakiltar, yana iya halifantar da shi mudda ta kwanuka ya zama a matsayin annabi a Madina baki ɗaya. Duk abin da annabi yake shi zai yi har sai an dawo. Amma fa shi ya shigo ya tadda na Ummu Salama zaune da ma'aiki tare da wacce ce a ciki, Safiya ce ko? Eh? Ba na karanta ba kwanan nan hadisin? Ya ce musu ku tashi, suka ce ai makawo ne baya gani, ce ai ku kuna afa amuyawa ne antuma, kuma makafi ne, ku tashi itajiba, ku tashi ku faku. To idan ya zama sai na Abdullahi ibn Makahu baya gani, amintacce na jibi, annabi ya ce bai yarda ya zo matan suna zaune tare da shi ya zo ya zama na hudunsu ba, ci ce su tashi. Ya zai bar ya na Aisha ta je gun bakin da ba a san su ba, a san halin su ba, ta zauna cikin su har ta karɓi riwaya? Ba zai yiwu ba. Taka na kaucewa shiga wannan rantsin dan zai kawo abubuwa iri-iri. Ca ita riwayar ma ba a mahallin ta take ba. Ca abin da yake faruwa tsakanin annabi da baƙi a waje za a ruwaita gun na Aisha, wannan akwai nau'i ma na keta manzon Allah. To fita ta je ta shiga cikin su, ko su annabi ke shigarwa cikin gidansa gun matansa, wanne ne a ciki ba maguzanci ba? To naka na kaucewa ma tattauna. Ina son dan uwa ya san wannan. Masu ganin cigiyar me za a ce ake cigiyar, kuna ga duk da na yi rabas kan wata nukuda, abin da nake fito da shi yakan ninka wanda na faɗa. To wa ma adrakum, abu nawa ne irin wannan da na wuce ba a samu wani yayi kwankwashe kai ba, abin da na bari ya ninninka wanda na faɗa. A haka wasu suke cewa ina tashin tashina. To dole su gana tashin tashina tun da ni suka zaɓi su ta bacci. Sun zaɓi su yi munshari, su yi bacci, dole su dinga jin abu baƙo. Juju a wasar saharahu tudrik qasdahu. Na'am ya jama'a, ina fata ana jin wannan. Na biyu, abu na uku, inna ruwata alladhina kharraju ko akhraju hadha alhadisa kulluhum rawawhu an Anasin duna Aisha. Dukkan marwatan da suka roto ga alama sun jirkita, sun karkata gun wannan hangen na riwayar Anas suka yi ta karɓa, suka ajiye tana na Aisha, in banda Bukhari da Muslim su kaɗai. Duk sauran marwayata ba su karɓi wannan hadisi ta gunta ba. Ina kuma kyakkyawan zaton su ma sun la'akari da wannan abin da nake faɗa yanzu ne, cewa ba haƙƙinta ba ne ta ruwaitar da abin da ake ana ganin kamar wannan kuce ne aka yi mata a harshenta. Ta yaya za ta san me yake faruwa a waje har ta ruwaitar? Duka ba su ruwaita ba illa biyun nan. Lafazin Bukhari in ya ishada la yudriku al-haramu hatta taquma alaikum sa'atukum, yayin da shi ko Muslim yana cewa in ya ishada lam yudriku al-haramu qamat alaikum sa'atukum. Wala yakhfa ala man Arafa al-arabiyyata ma bainahuma min al-farq fi ad-dilala. Nam, akwai bambanci a dilalar su. Qamat alaikum sa'atukum in ya ishada lam yudriku al-haramu qamat alaikum sa'atukum da in ya isha za la yudriku larama hatta taquma alaikum sa'atukum, da bambanci nisa. A tarkibin za a ga sassauƙa ne, amma a dilalar tarkibi Ma'anar da nisa, domin na farko abin da yake cewa in wannan yaron ya tsawon rai to fa ba zai tsufa ba har sai alƙiyama ta tashi, alƙiyama ku ta tashi. Amma lafazin Muslim yana cewa in yaron nan ya tsawon rai ba zai tsufa ba, walam yudriku laram, mun kaddara wau, in ya tsawon rai bai tsufa ba, qamat alaikum sa'atukum, to kiyama alkiyama ku za ta tashi. Kenan sai in bai tsufa ba. In yayi tsawon rai bai tsufa, to ya za mutum ya tsawon rai kuma bai tsufa ba? Wa man nu'ammirhu nuna kisu fil khair. Kun gani da haka shi kansa tarkibin yana buƙatar tattaunawa ma gurin tantance shin annabi zai faɗa haka. Duk wannan kun ga zai ja mana mai tsawaita na ƙyale. Wanda duk ya san Arabiya ya san tsakanin wannan da wannan gabas da yamma ne, sama da ƙasa ne. Na huɗu, amma hadisu Anas fala yakhfa ala aqilin jazmuhu bi kaunil muradi fihi bi sa'a hiya al-qiyama. Hadisin Anas ibn Malik, duk wanda ya karanta lafazan babu inda aka samu ko irin saɓanin lafazin nan, tarkibin ko ya bambanta za a ga dilalar ta ɗayanta, cewa shi Anas iya abin da ya fahimta daga maganar annabi alƙiyama suka tambaya kan alƙiyama, annabi ya ba su amsa. Dukkan lafazan mu duba na jiya 2953, in ya ishi hadha al-ghulam fa asa alla yudrikuhu al-haram hatta taquma as-sa'a. Ba magana sa'a tukun duk a riwayoyinsa sun tambaya annabi kan sa'a, mustahili annabi ba su amsa kan wani abu saɓanin abin da suka tambaya, haramun ne. A da'in amana ma ba zai bar wannan dama ba. Cewa annabi ba su amsa kan wani abu daban. Sun tambaya annabi kan ne alkiyama, shi kuma ba su labari kan mutuwa ta al'ada, ya san ba wannan suka tambaya ba. Ibn Hajar ya taban kaurarsa da ya saba, wanda na daga cikin abin da na guda ban kawo wancan lafazin ba, cewa abin da ya sa annabi ya kaɗa su zuwa maganar mutuwa tare da ba ita suke tambaya ba, gudun kar ya ce musu bai san takamaiman ranar ba su ridda. Wato mana abin nan magudi aka yi musu don su zauna a musulunci. Wani abu sun tambaye shi, wani abu ya ba su amsa kan wani abu daban don kar su fita daga musulunci. To zan kawo ta dole tunda yanzu an taso da wannan da abin da na guda kenan ya faru. Bayan na kawo ta sannan in ba da amsa kan wannan magana ta Ibn Hajar. Allah ya sauwaka. Annabi wannan a tambaye shi wani abu ya dungushe ba da amsa kan wani abu. Shi Anas yana magana sun tambaye shi kan sa'a, wanda duk Qur'ani inda Allah ya magana kan sa'a alkiyama ce. Su ko suka zo saboda saƙon nan ya je musu, ya je musu, ya je musu, iktarabatis sa'a, suka ci yaushe ne, kuma ya ba su wata amsa daban da ya san ba da za su tambaye shi kai. Suna da buƙatar su san ranar mutuwarsu, kowannensu ya san zai mutu, baya buƙatar saninta. Hasali ma mutum baya san ya san ranar mutuwarsa, komai nisan ta tashin hankali za ta zama mai. Ba nan suka zo tambaya ba. Kun ji lafazin farko kamar da muka karanta jiya. Lafazi na biyu 2253, in ummira hadha lam yudriku al-haram hatta taquma as-sa'a. Lafazi na uku, in yu'akhkhar hadha falan yudrikahu al-haram hatta taquma as-sa'a. Wa man tatabba'a baqi riwayatil warida inda baqil muhaddisina yara fiha min az-ziyadati wat tanaqudati ma yadullu ala butlan hadha al-hadisi aslan. To wannan magana kamar da na faɗa na yi ta a guje don mu wuce mu tafi gaba, amma in muka shiga cikin mabambantan riwayoyi don mu ciri kowanne da irin yadda ya rawaito hadisi, ma ga tifka da warwara.
Da izirari iri-iri wanda ƙarshen abin duk taurin kanka za ka rantsi ka tabbata ba a yi ba. Ba a yi ba wannan kissa ta mutum zuwan masu tambaya da ba da amsa ba a cewa annabi ya ce in wannan ya tsawar ba a yi ta ba. Na'am, akwai wani abu da ya ta maimaituwa a wasu riwayoyin wanda ga mai hankali kai in ma ka auna abin a ilmanta za ka ga wannan ci ainihin abin da ya faru, wannan ragowar duk ƙare-ƙare ne. Ainihin abin da ya faru za mu je ƙarshe za a fitar da shi da izinin Allah, wanda shi aka tambayi annabi shi ya ba da amsa, aka yi ta wannan ƙare-ƙare har magana ta juya ta kuma yi hari kan annabtan ma'aikin Allah, wanda bai ji ba bai gani ba, ba a yi da shi ba, alayhi salatu wassalam. Wannan kenan. Wa hatta fil mutaqaddimati darahu fil ula yaqulu, na wanda suka gabata kawai ai akwai tuka da rora jiya ban tauna ba. Wa bayna yadayhi gulamun min azdi shanu'a, a riwaya farko gun Muslim. A riwaya ta biyu marra gulamun lil Mughirati ibn Shu'ba. Yayin da riwaya ta ɗaya take cewa inda gulamun min al-ansar ismuhu Muhammad. Abu ne sananne gun kuwa ma'lumu anna al-Mughira ibn Shu'ba laysa ansariya. Ma dama al-gulamu min al-ansar fala alaqata lahu bil Mughira. Don Mughira ibn Shu'ba ba cikin ansar bisa ittifaqin kowa da kowa. Me yasa ya zama ansari kuma ya zama gulamu Mughira? Ba zai karɓu ba. Sannan annahu la yujadu ladayhi gulamun bi hadha al-ism, da a tarjuma sa bai da wani da Muhammad. In kuma yana nufin gulam ma'anar bawan sa ne, ya kamata ya rabi ya yi ishara, domin an yi ɗilaƙin gulam yana nufin ɗa a irin wannan siyaƙin da ya koro, an fi istimalin ta a matsayin ɗa. Amma in ya zama ana nufin hadimi ko bawa ko wani abu, to da ya zama da wata ƙarina ko a gaba ko abu ko a baya da za ta wanda ba ɗaya. Wa ma'alumun annahu kana saqafiyan, shi ba saqafi ne, ba shanu'i ba ne, ba azdi ba ne, laysa min azdi shanu'a, amma gashi an ce min azdi shanu'a. Azdi shanu'a kuma laysu min al-ansar, in ka ce ansar to azdi shanu'a kuma ba al-ansar ba ne. Kabila ce mai zaman kanta kharijar Madina kuma suke, ba mutan Madina ba ne. Na? Me ya haɗa su? Me shigo da ansaru a ce azdi shanu'a kuma ansar? Saka wa qad qala fil ula innahu ansari, a ta farko ce ba ansari, a ta biyu ce azdi shanu'a. In muka ƙirga tadarub biyar ne abu ba za su haɗu ba. Tadarubat biyar za mu gani a nisbar wannan yaro, kuma kowace Muslim ya ruwaito ta, kuma duk abin da yake Muslim an ce dole ka yadda da shi kamar annabi ne gaya ma, sahihi ne. Abu guda biyar da ba za su haɗu ba za a yi da su. Wasan mata tanaqudun sadis, ga wata tuka da rawar ta shida, shine faɗin Anas a riwayar farko, wa indahu gulamun, nan ga annabi ma'ana haulahu, kamar da wata riwaya ta ce wa baina yadayhi, a gabansa a zaune a tare da shi, shine baina yadayhi. Gulamun, akwai yaro ƙarami zaune. To amma ta kuma mai ce marra gulamun lil Mughira ibn Shu'ba, yaro ya zo zai wuce kuma ana baina yadayhi. Ga ta kuma ta ce wucewa zai. Kun ga an kuma samun tanaqud na shida. Hadhihi sittu tanaqudatin tulzimu darha bi hadhihi al-usdura. Tufka da warwara shida ce a nan da take lazumta mana yin jifa da wannan tatsuniya. To shi yasa wannan a cikin da take sa mana shakku kai, wannan za ta sa shakku don ba a cikin lafazi ba ne. Amma me zai kore faruwar abun? Na ce a duba hadisi 20 abu 25 a cikin Musnad. Bari mu dan fara mu dan tsuntsunto. Idan zaman yana da buƙatar lokaci mai tsayi, bari mu tsunto. Kuma gashi rubutun yanzu yana ɗauka ta har cikin lokacin karatu. To ya za a yi? Allahumma amin. Kuma kan kumanta shekarar bana ya zama na abin nan ne, tagwayen ayyuka ne a kai. Ba Ba Jawhul Fara kaɗai nake, ina wani aiki da bai gaza Jawhul Fara ba girma, shi ma kuma tarkizinsa da tasisinsa yana da buƙatar lokaci da tashi tsaye da dagewa. Wannan maktabar da kuke gani ba ƙaramin matsala ba ce. Yinta yana da alaƙa mai ƙarfi da wannan ayyukan da yanzu na saku gaba. Zai ba ni damar haɗa ƙarfi guda don mai da hankali da kifo a kan alƙawuran rubuce-rubuce. Ca nake har rubutu na tuni. Ya sunansa ne? Na yi wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar littafi don zirar littattafai a cikin na tuni. Na mai da shi ƙaidul awabil. Mala yana da ƙaidul awabil da yake rubuta irin waɗannan a ciki don gudun mantuwa. Na faɗa sunan na ce ku dinga tuna duk alƙawarin da ne zan je in rubuta a ciki. Ƙurratul ayn bi qada'i ma alayya min ad-dayn. Jazakumullahu khairan. Wannan shine sunansa, Qurratul Ayn bi qada'i ma alayya min ad-dayn. Ina nufin dayn na mu'allafat. A kwanaki ranar da ban yi karatu ba duk aka damu ina can kokawar yadda zan maktaba ta ci gaba ne, kar ta tsaya. Na Qurratul Ayn, ai littafi ne da na suna ne dan dinga rubuta littafai a ciki. Duk da ne alƙawari sai in je cikin Qurratul Ayn sai in lamba in sa. A mawjud mana ƙwarai, ina da littafi ya kai 20 yanzu. A bangon ya janna ai da ma bugaggu a ciki ko? Amma dai na ce muku ku waro waɗanda suke alƙawarar rubutu da muhaɗaɗat waɗanda an rubuta ba a yi musu, ba a aikin su an buga su ba, irin su wanda kuka yi aka yi ɗab'i na imanin sai na Abu Ɗalib, irin na su gini a makabarta, yin ƙubba ko irin wannan abubuwa. Hujjajin maskuba shi ma na rubuta shi, kawai buga shi ne ba hujjojin addu'a bayan sallah, wanda yin izala suka hana matasa da an yi kama an tsinka carbi a tashi a ta gudu. Bayan kuma lokaci ne muhimmi na addu'a na istijaba, mutane sai su tashi watsi saboda salafa sun lalata addini, ba sa ibada, ba sa bari ai sharrin su kenan. Amma bari in shiru kansu sa a datse. A to, abin ya zama abin tsoro. Jama'a, a wannan kenan. To bari mu koma ɗan tsatsakuro muku ku ji irin abubuwan da suke cikin hanyoyin da na ce mu bari jiya ayi a gaba. Mu fara da musnadu na Imam Ahmad wanda ya fi tattara riwayoyin 14,012. Musnad na Abu Ya'la 2758. Daga Wamidul Asma'il Mubhama na Ibn Bashkuwal, shafi na 236 zuwa 237. Tarahum yarwuna aidan an Anas ibn Malik shay'an akhara. Kaga a nan kuma me suka ruwaito akan dai kuma wannan nukudar daga kuma rawi ɗaya Anas ibn Malik. Mu daurewar Imam Ahmad. حدثنا عفان حدثنا مبارك بن فضالة حدثنا الحسن حدثنا أنس بن مالك قال كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته فجاءه رجل. Anas ibn Malik ya ce na kasance gun manzon Allah a gidansa, sai wani mutum ya zo. Kar ku ji gidansa ku ce ciki. Zai faɗi gidansa nan, kun san masallaci duk ana cewa baitun nabi ne, a gidan annabi akai. To wannan zai zo a gaba. Sai wani mutum ya zo fa kala ya ce ya rasulullah, mata sa'a, yaushe ne alkiyama? Kala ya ce amma innaha qa'ima, ya ce wallahi za a yi ta. Fa ma adatta laha, me ka tanadan mata? Kala wallahi ya rasulullah ma adattu laha min kasir amal, ina rantsi ma da Allah rasulullah ban tanadan mata wani aiki ba mai yawa, gaira anni uhibbu Allah wa rasulahu, Illa ni ina son Allah da manzansa. Kala sai annabi ce fa innaka ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. Kala ya ce summa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to Anas kenan. Sai manzo Allah alaihi salatu wasallam ya miƙe yusalli, yana sallah, ya tashi ya tada sallah. Falamma qada salatahu, dai idan da sallah kala ya ce aina sa'ilu anis sa'a, ina mai tambaya ta kan alkiyama. Fa atar rajul, sai mutumin ya zo. Fa nazar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila albayti, sai annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya duba zuwa ga ila albayti, zuwa ga baiti din inda ake zaune. Fa iza gulamun min dausin, sai ga wani yaro daga kabilar Dausu, min rahdi Abi Huraira, daga dangin Abu Huraira. Yuqalu lahu Sa'ad ibn Malik, sunan yaron nan Sa'ad ibn Malik. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha al-ghulam in dala umruhu, wannan yaro in yi tsawon rai, lam yablugh bihi al-haram hatta taquma as-sa'a, ba zai tsufa ba sai alkiyama ta tashi. Wannan yaro Sa'adu dan Malik dangin Abu Huraira daga kabilar Dausu ba zai tsufa ba sai alkiyama ta tashi. Ina cewa Muhammad sunansa, ina cewa daga Azdi Shanu aiki, ina magana cewa yaron Mugira ibn Shuba ne. Ka gani, to duba za ku gani a isnadi sahihi bisa wasu. Ibn Bashkuwal a nasa a tasa riwaya ya ƙara lafazin wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce na rantsa da wanda raina ke yi hannun ikonsa, ma ala al-ardi nafsun manfusatun al-yawma ta'ti alaiha mi'atu sana. Bayan ya ce wannan yaro in yi tsawon rai, ya kuma ce to na rantse muku da ran da wanda yake riƙe da raina a tafin ikonsa, bayan shekara 100 ba wata rai mai numfashi da za ta ragu. Mana shi ma yaron kenan ba zai wuce shekara 100 ba ko ya tsawon rai iyakarsa 100. Kun ga sun cire wannan ba su sa ta ba. Sai a can cikin Gawamidul Asma'il Mubhama na Ibn Bashkuwal na samu ta. Saboda me suna son su nuna ai tunda an ce in ya rayu shikenan ba za a kiyama ba, a ce yana rayan hanyar zu. To a wannan hanya an datsa wannan din shi ma, cewa ya rantse da wanda ransa yake tafin ikonsa nan da shekara 100 ba wata rai da take numfashi da za ta wuce shekara 100. Kenan ya mutu yaron nan tun shekara 100 in ya kaita a ɗarin nan da ya mutu. To ina batun alƙiyama kenan, alƙiyama dai ba za ta wuce shekara 100 ba daga ranar da aka yi magana, tunda an ta'allaka ta da mutuwar yaro. Shi kuma yaro an ta'allaka rayuwarsa da shekara 100 in yayi tsawon rai, in yayi tsawon rai. To yau wannan 300,000 da kaza su kuma daga ina suka fito? Sai suka datse ta. To wannan kenan. Da haka kun ga yanzu kada jahizatu qawla kulli hadid ko Ahmad Shakir ya ce isnaduhu sahihun 13,390 da 47 cikin sharhin sa na Musnad. Ba kuma shi ba, har shi muta'annitin ma ya yadda da sihar isnadin Arna'u. Fiuna taghayyara al-ghulam, in mun kalli wannan riwaya za mu ga yaro ya canja daga Muhammad zuwa Sa'ad ibn Malik. Haka ne? Ya tashi daga Ansar da Abdu Shanu'a da Saqif zuwa ga Dausu. Nisbarsa ta tashi daga Mugira ibn Shu'ba ta koma ga Abu Huraira. To mun samu tuka da warwara ta nawa? Ta bakwai. To shikenan. Mu kuma tafiya hadisi na 13,092 Musnad. Dan mu ga Anas ibn Malik yazkuru hunaka anna al-qadiyya hadathat wa nabiyyu yakhutubu. Cewa duk abin nan ana huɗu ba ya faru. Ana huɗu ba ne ma abin ya faru. Nam 13,092 Musnad Ahmad bin Hanbali. Haddathana Yazid, akhbarna Muhammad ibn Amr an Kasir ibn Khunais an Anas ibn Malik annahu haddathahum. Anas ya gaya musu anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani mutum ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yakhdubu, annabi yana khuduba. Qala matasa, ya ce shi alqiyama zuwa ƙarshe.
Duk a baya kun ji batun huɗu ba. Yanayin ya nuna batun huɗu ba. Lam yajir shay'un min zikri khutbati fil ahadith al mutaqaddima wal awda'u tadullu ala mubayanatiha li tilka al hal. Yanayin hadisan kun karanta kuka duba za ku ba za su karɓi ma a ce a huɗu bar ake ba. Yaro ya gilma a gabansa, yaro zaune, muna zaune tare da shi zuwa ƙarshe. Yana nuna yanayin zama na al'ada, ba batun huɗu ba. Yanzu gashi a riwaya sahihiya a ce a huɗu ba ne. To da ta tsaya a nan da sauƙi, lauka na jurhan wahidan lattaqaituhu walakinahu jurhun wa jurhun wa ajrahu. Mun samu tanakudi na tara, bai tsaya ba nan, ku tafi Bukhari dan ku ga na tara. Tanakudi na tara a Bukhari 7152, Kitabul Ahkam, babul qada'i wal futiya fi tariq. Babu hukuncin ba da fatawa tafi a hanya, kana tafi a hanya ka ba da fatawa. Tarahu yarwi ma yukhalifu hadha tamaman wa yadhkuru an Anas an al-qadiya jarat wan nabi sallallahu alaihi wasallama yamshi wa huwa yakhruju min al-masjid huwa wa Anas. Wa ga can kuma abin da yake ce a tafe ma aki abin ya faru. Da Anas ya ce da ni da Annabi muna tafe, mutumin ya datse mu ya tambaya. Har Buhari ya sa shi a matsayin babu hukuncin yin fatawa a tafiye. Can an ce a huɗu ba kan mimbar, nan a tafiye. Dubu a duba Bukhari 7152, ga yadda ya ce: حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن سالم بن أبي جعد حدثنا أنس بن مالك قال أنس ياتي بينما أنا والنبي خارجان من المسجد. Wataran da ni da annabi muna fitowa daga masallaci, falaqiyana rajulun inda suddatil masjid. Sai wani mutum ya gamu da mu ni da annabi inda suddatil masjid, gun barandan masallaci. Ana magana huɗu ba a barandan masallaci kuma a tafiye a yi huɗu ba. Can a ɗaki, can a gida zaune, nan a mambari, nan a tafi a gun baranda. Faƙala ya Rasulallah, yace ya magi Allah, mata sa'a yau sha kiyama zuwa ƙarshe. A duba Bukhari za a gani. Irin wannan ce ba na son ta fito da ta kamar rusa bayan manya ake na ƙetare, amma ga shi rashin fito da ita ya jawo doguwar takarda. To da ta tsaya nan, na taran ba a nan ta tsaya ba, ga na 10. Koma Musnad 12702, ma ga Ahmad dan Hanbali yana kawo ta kissar daga Anas ibn Malik da ƙari da babu a duk waɗancan. Wahiya tar manzala sallallahu alaihi wasallam rafad an yujiba wa sa'alahu wa huwa ala minbar. Wani abu da arewa da babu bayan a minbari akai, kuma ma sai da ta kai ga annabi ya ɗauke kai yayi tambayar, ya ɗauke kai yayi tambayar, har ma ta kai ga an kama shi an zaunar da shi. Ƙarshe a na uku da ya matsa sannan annabi ya amsa. Duk kun ji a can. To gata: حدثنا حجاج حدثنا ليس قال حدثني سعيد عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قام فحذر الناس. Cewa annabi ya miƙe, فحذر الناس kenan ya miƙe, قام خطيبا, ya tashi yana huɗuba, فحذر الناس, ya tsoratar da mutane. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, fa qala, ya ce mata sa'atu ya Rasulullah, yaushe ne alkiyama ya ma'aikin Allah? Fa basar Rasulullahi, basara bisini, basara wajahu wa ai abasahu, sai ya daure fuska. Eh, ya daure fuska. Fa qulna lahu uqud, muka ce masa zauna. Ku ji fa wannan riwayar ku. Fa innaka qad sa'alta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma yakrahu, ka tambayi annabi wannan tambaya da ahli yana baya santa. Sun maqama saniya, ya kuma miƙewa dai. Fa qala ya Rasulullahi mata sa'a, ya Rasulullahi shine alqiyama? Qala fa basara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kuma daure wajahu fuskarsa, ashaddu min al-ula, mafi tsanani daga daurewa farko. Qala fa ajalasna, to da muka ga sai muka kama shi muka zaunar da shi. Akwai wannan isharar a can. Muka zaunar da shi. Fa qala summa qama salisa, ya kuma miƙewa na uku. Fa qala ya Rasulullah mata sa'a, ya Rasulullah shi ne alqiyama? Fa qala lahu Rasulullah, sannan sai annabi ya ce wai haka ma a adattala, kai ciwon ka wai me ka shirya mata ne? Zuwa ƙarshe. Da ta tsaya nan da sauƙi, ba ta tsaya nan ba.
Ga ta 10 a Muslim, eh, ta 11 ce ko? Ya salamun lahi. Au, haka yake. Sai kuna dama ina da yawan tuntuɓar rubutu haka. Ku ji wannan, mu kuma tafiya 13,684 don mu ga gashi wata riwayar daban kuma cewa shi fa hadisin nan ma an yi ne annabi yana fitowa daga gida zai shiga masallaci, ba a mimbari ba, ba a tafe yana fitowa ba, a tafe yana shiga, ba a baranda ba, shiga tahowa yayi a tafe zai shiga. A kuma wannan kara na cewa shaykhan aw rajulan. حدثنا أسود بن عامر حدثنا أبو بكر بن عياش عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن أنس قال أقبل رسول الله حتى انتهى إلى المسجد. النبي ياته أقبل ياته حتى انتهى إلى المسجد، هيا إسا مسلاتي أو قريبا من كو يا كسا da masallaci. Atahu shaykhun aw rajulun, wani tsoho ko wani mutum ya zo ya ce mata sa, ya ce ma'adattana aka kura. In wannan ta nawa kenan? Ga ta 12, 13,092. Nan ma kuma kaga yana rawaitowa cewa ya tashi ya tambayar kawai amsa aka bashi, ba magana kau da kai, ba magana zaunar da shi, ba mu. حدثنا يزيد أخبرنا محمد بن عمرو عن كثير بن خنيس عن أنس بن مالك أنه حدثهم أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يخطب فقال يا رسول الله متى الساعة؟ Kun ga nan ba duk wannan. Qala wa ma a'adatta la, ya bashi amsa kai tsaye. Mu tsaya nan saboda lokaci, gobe mu dora. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tardahu ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Unguwar Gadon Kaya sunanta da Allah ya mata rasuwa, an ce da ita ake karatun nan ma da muke, Hajiya Amarya, da ita ake karatu. Allah ka ji kanta, Allah kai mata gafara. Allahumma ghfir laha warhamha wa'fu anha wa tub alaiha wa tajawaz anha wa afiha waj'al firdaus al-a'la maswana wa maswaha wa naqina min adh-dhunubi bil ma'i wal thalj wal barad kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas bi rahmatika ya arhamar rahimin. Turaju shi din gosi na ci izal dan din shi, Allah ya bashi lafiya. Rabban nasi muzibal bashi isfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa la yughadiru saqaman birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. To masha Allah, Malam Bello Sharifi, taqabbal Allah, amin.